Najeriya ta cika shekara 25 cif da komawa tafarki na mulkin dimokuraɗiyya ba tare da katsewa ba a karon farko a tarihi. Shin wannan na nufin dimokuraɗiyyar Najeriya ta tasa kenan? Aƙalla dai ta jure wa manya-manyan tuntuɓe da turakun da ta samu a kan hanya, kamar matsalar tsaro da yajin aikin ma'aikata da kuma rashawa, da ake zargin wasu a ƙasar sun mayar da ita tamkar saniyar tatsa. Shi ya sa ma har yanzu a ƙasar ra'ayoyi suka bambanta game da matakin da ake ciki. Yayin da wasu ke cewa san barka.
Mun samu ci gaba. Misali, 2015, APC, wadda jam'iyya ce ta adawa, ta kada jam'iyya ta PDP mai ci bayan ta yi shekara 16.
Wasu kuma cewa suke akasin haka.
Ba wata riba da yake sa ba, cikin wahala ake kullum.
To bari yanzu ni da ku za mu yi duba cikin waɗannan shekaru domin mu ga takamaimai ma me Najeriya ta cimmawa ya zuwa yanzu ta fuskar ci gaba da bunƙasar rayuwar al'umma. A shekarar 1999 ne Najeriya ta koma hannun mulkin farar hula. Tun daga wancan lokacin, shugabanni sun yi alkawarin samar da wutar lantarki da ruwan sha da ilimi da tsarin lafiya ingantacce da kuma kawar da talauci. Shin waɗanne daga cikin waɗannan matsaloli ne aka kawar? Bayan waɗannan shekara 25, ko kuna samun lantarki babu katsewa? An kawar da talauci a yankin ku? Yaranku na karatu a azuzuwa masu fanka da kujerun zama masu kyau? To idan an magance waɗannan matsalolin, sai mu ce muku san barka, kuna cikin waɗanda suka mori romon dimokuraɗiyyar Najeriya. Idan kuma amsar akasin haka ce, to da me talaka zai yi alfahari da 'yancin da aka samu ko da dimokuraɗiyyar da aka samu a tsawon waɗannan shekaru? Ko da yake za a iya cewa an samu ci gaba ta fannoni irin su wadatar intanet, wayoyin salula da ababen hawa da sauransu. Amma yaushe ne za a daina yaƙin neman zaɓe da alƙawurra irin na samar da wutar lantarki ko gyara azuzuwa da kawo ingantaccen ilimi da kiwon lafiya da kuma samar da hanyoyi? Kuma babbar tambayar a nan ita ce, shin gaba ake ci ko baya?